Alaikum. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya like, ya subscribe, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Decrypt Media, inda suka kawo labarin cewa Bitcoin ya faɗi da kaso 8 bayan inda kasuwar crypto ta yi ƙasa da dala tiriliyan 1. Sai kuma nan inda Decrypt Media ɗin suka ƙara kawo labarin cewa kamfanin Voyager ya ci gaba da sai da coins nashi, inda ya siyar da coins wanda ya kai na dala miliyan 56, wanda daga cikin coins da kamfanin ya siyar, ya sai da Ethereum da Shiba Inu da kuma sauran coins da suke kan ERC20. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa shugaban hukumar SEC na America, Security and Exchange Commission, Gary Gensler, ya kirayi masu harkar crypto da su ba da haɗin kai wajen yin regulation da kuma bin ƙa'ida wajen yin harka da cryptocurrency. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wani tsohon mai kula da harkokin bankuna a America, tsohon ma'aikaci mai kula da harkokin shugaban mai kula da harkokin bankuna yana ba da shawarar hanyoyin da za a bi wajen gyara na harkar cryptocurrency, inda yake kira ga bankuna da su yi kyakkyawan fahimta wajen mu'amala da kwastomominsu da kuma sanar da su inda ake investing na kuɗinsu, ko da an yi investing a cryptocurrency a na sanar da kwastomominsu. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa analyst sun ce price na Ripple ya yi ƙasa da 0.37 bayan bear market da aka shiga, bayan bear market da aka faɗa a jiya. Sai kuma nan inda CoinGeek suka kawo labarin cewa FCA sun ci gaba da yawo a sun ci gaba da duba unregistered crypto ATM machine wanda aka saka na bitcoins wanda ba bisa ƙa'ida ba a gabashin London. Sai kuma nan inda Cointelegraph ɗin suka kawo labarin cewa me yasa Ethereum ya yi ƙasa, farashin Ethereum ya yi ƙasa, inda bear market ta jijjiga hakan, ta jijjiga coins. Inda U.Today suka kawo labarin cewa lauya inda suka kawo labarin cewa wani lauya ya ba da bayani guda biyar, inda wani lauya yake bayani, ya faɗi wasu bayanai guda biyar inda yake nuna yadda sakamakon shari'a tsakanin Ripple da SEC za ta kasance. Sai kuma nan inda Alex ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Peter Schiff ya gargaɗi masu amfani da bitcoins da su sai da bitcoins nasu, inda ya kawo dalilinsa na faɗan hakan, yake cewa kamfanin Silvergate wanda yake ba wa kasuwan crypto services, inda ya kai banki na Silvergate ya ba da services tun 2013 har izuwa yau, inda yake ganin karyewan wannan bankin zai iya karya kasuwar. Shine yake magana, yake gargaɗin masu amfani da bitcoins da su sai da bitcoins nasu, wanda wannan bayani ne nashi. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kamfanin Voyager sun a yanzu haka sun ɗauki coins, sun ɗauki Shiba wanda ya kai adadin 900 billion Shiba, inda suka kai shi Coinbase suka sai da shi. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa farashi na Litecoin ya yi ƙasa, amma kuma transaction da mu'amala da shi da ake yi bai yi ƙasa ba, inda suke hoping cewa coins ɗin zai iya tashi sosai sosai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa PRO Ripple lawyer ya ce masu amfani da Ethereum su farga, investors a cikin masu holding na Ethereum su farga wajen abin da su farga da abin da yake faruwa dangane da ƙaran da hukumar babban ofishin lauyoyi na ƙasar New York ya kai ƙaran exchange ta KuCoin Ya ce su farga dangane da wannan al'amarin. Sai kuma nan inda Olajide ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa an yi listing na PAW coins a kan Bitmart Exchange, inda farashin ya yi ƙasa da inda aka samu faɗuwa a farashin, wadda yanayin kasuwa ya jawo hakan. Sai kuma nan inda Yuri ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda U.Today suka ƙara kawo labarin cewa inda Financial Report ya fito cewa babban kamfanin Silicon Valley Bank yana ƙoƙarin saida kansa, inda manyan kamfanoni suka taya hakan, suka taya kamfanin. Sai kuma nan inda Alex ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa Lego join kamfanin Lego da Epic Games sun yi partnership, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe don su ƙarfafa harkar Metaverse. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa an yi listing na Floki Inu a kan exchange ta OKX. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Polygon coins na Polygon Matic ya ƙara samun support, an ƙara samun support, inda whales suka ta kwakwasansa, inda ake tunanin coins ɗin zai tashi duk da faɗuwan da coins ɗin ya yi ba, whales sun duƙufa suna wawasan coins ɗin. Sai kuma nan inda Yuri ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda The Crypto Base suka kawo labarin cewa exchange ta Gate.io sun yi launching na debit card wanda zai yi supporting na Shiba Inu payment a cikin Europe. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka kawo labarin cewa Shiba community an yi scamming nasu da fake account na Shytoshi Kusama, wanda shi Shytoshi Kusama shine head developer na coins na Shiba Inu. An yi fake account nashi, inda a Crypto News Hausa namu da muka yi na shekaran jiya mun sanar da wannan a ciki, inda aka muka nuna muku fake account ɗin da kuma mai kyau ɗin. Duk da haka ma amma an yi scamming mutane da yawa daga cikin community na Shiba Inu. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa babban ofishin lauyoyi na ƙasar New York sun ƙara sanar da cewa sun kai exchange ta KuCoins kotu, inda suke ikirarin cewa exchange ɗin tana harkan siye da siyarwa na cryptocurrency wanda ba a musu rajista ba. Sai kuma nan inda Coin Telegraph ɗin suka ƙara kawo labarin cewa bayani da shugaban ƙasar Amerika ya fitar na budget na 2024, inda yake ba da shawaran 30% na tax na electricity cost na masu mining. Wannan hakan zai rage masu mining a cikin harkar, inda masu mining na Bitcoin za su ragu sakamakon haraji da aka ƙara. Sai kuma nan inda Cryptopolitan in suka kawo labarin cewa analyst sun ba da bayanin cewa Bitcoin ya yi ƙasa da dala 20 tun bayan wata 2 ya wuce, tun last 2 months da bai yi ƙasa da dala 20,000 ba, sai a wannan karo inda kasuwan ta jijjiga a jiya. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa suke tambayan cewa Ethereum proof of stake da proof of work, wanne ne ya fi kyau a wajen al'amura na yau da kullum da ake yi da shi? Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa Binance ta ƙara baza hajarta a Latin America, inda suka yi preparing na crypto card a ƙasar Colombia. Sai kuma nan inda CoinGeek suka kawo labarin cewa ƙasar South Korea ta yi hada-hada na digital currency wanda ba bisa ƙa'ida ba a shekarar da ta 2022, inda har kuɗin dalan ya kai dala biliyan 4.3 wadda aka suka yi a shekara ta 2022. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi liking, ya subscribe, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Mun gode.